أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Jama'a masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha da zai zo muku a wannan tasha mai albarka ta ku ta Alwilaya TV Hausa a daidai waɗannan lokuta. Kafin shirin, muna taya ku da dukkan al'ummar musulmi juyayi da wato da na wafatin wannan baiwar Allah ɗin, Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Kamar yadda za a gani a cikin shirin, muna tare da malamanmu Sheikh Abdulrahman Umar Abdulrazak Umar. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a masu kallon mu masu girma, da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu a cikin shirin. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akramakallahu, kamar yadda aka saba dai, su waɗannan munasabobi ɗin da ita wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa take raya su. Wato in ma na farin ciki ne ko na baƙin ciki.
Ko na baƙin ciki.
To ko da yaushe dai za ka ga cewa wato akwai ƙoƙarin cewa a raya waɗannan munasabobi ɗin saboda darussan da za a iya samu a ciki da kuma kusanci da ƙara ɗamfaruwa da su gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman aka yi magana akan Sayyida Khadija alaiha salam.
darussa za a iya Alaiha. Haka ne. To, bari a farko kafin mu shiga, da yake kamar yadda kuka ambata, abu ne na baƙin ciki muka zo zama da shi wanda ya shafi rashi. Ma'ana rashi shine cewa wani babban sha'ira, wato ɗaya daga cikin sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk waɗanda suka girmama ɗaya daga cikin wani sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana sha'air, ma'ana wasu alamomi wanda suke tunawa mutum Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma ko ba komai dama ita mutuwa bisa ɗabi'arta a yanda duka dai ake da shi a addini, shine wani mazhar ne, wato wata haditha ce wadda dama ita bisa ɗabi'anta tana wato tunawa mutum makoma. Tana sa shi ya shiga taitayinsa. Tana sa shi shi ma ya tuna cewa fa watan wata rana shi ma fa zai tsinci kansa a wannan halin. Sannan kuma bisa ɗabi'arta takan fizgi mutum zuwa ga ya gyaggyara wasu wato halaye nashi idan marasa kyau ne. In kuma yana yin ayyuka masu kyau, bisa ɗabi'a tana jansa zuwa ga ya ninninka. Wannan ita mutuwa tana da wannan ɗabi'a ɗin, sawa'un ko ma ta waye ma.
Wato dai tana sa mutum ya yi guzuri.
Tana sa
wata tafiya ce wacce take sa mutum ya guzurce ta.
Haka ne. Duba da cewa dama ita wannan duniya ɗin, kamar yadda aka sha ambatawa, wani guri ne kamar mutum ya yi tafiya ne, kamar mutum ya yi bulaguro muke cewa da Hausa ko? Mutum ya bar inda yake na asali ya tafi wani waje wanda zai yi wani abu a wancan gurin da nufin zai dawo inda yake na asali ɗin. To idan ya zama na cewa mutum ya tsinci kansa a cikin halin ganin wani ya riga ya riga shi komawa, to yakan tuna masa cewa ko da ya ɗan rafkana, ko da wani abu ya ɗan ɗauke shi, to yakan tuna masa cewa shi ma fa yana kan hanyar komawan ne. To sai ka ga ya zama cewa wato ya ɗauki mataki.
Na'am, akwai gafala wani lokaci takan iya ta sa mutum har ta kai shi ga yanda ko ma ya gama irin wannan ɗin bai ɗauki wani mataki ɗin ba. To amma kuma yawan tunatarwa, wanda shi wannan zaman namu ɗaya ne daga cikin wannan ɗin, shi ne yake iya sa hatta wanda ya gafalan ma bisa taimakon Allah sai ka ga an samu shi ma ya samu wani nasibi na farkawa ɗin.
Faɗakuwa. Na'am.
To kuma bisa ɗabi'a wanda suka fi sawa a farka, suka fi jan mutum, to dole zai zama wanda suke manyan bayin Allah ne. Domin rasuwarsu ko rasa su da ake yi wani abu ne wanda yake ba a iya mayewa gurbi. Domin kamar ita yanzu wacce muke kan magana a kan nata, Sayyida Khadija salamullahi alaiha, muna magana ne akan ɗaya daga cikin Ummul Mu'minin. To Ummul Mu'minin wasu mata ne keɓantattu wanda ba zai yiwu yanzu wata mace ta zo za ta bar duniya ita ma a ce to ai dama an taɓa rasa irinta. Babu ita, su kawai su kenan. An rasa su kawai, an rasa su shi kenan. Da haka asara ce wadda ba a iya maye gurbinta. Sannan kuma baya ga cewa ita um ce ga kowa, duk wani mumini uwa ce gare shi. To kuma a lokaci guda tana da wasu wato matsayoyi daban-daban baya ga uwa ɗin ga mu da muke iya mutuna da uwa wanda take uwa ce ta haƙiƙa. Na'am, ba uwa ce mai mahaifiya ga kowa da kowa ba. Amma dama ba yana nufin uwa ta mahaifiya ita kaɗai ce za ta zama uwa ta haƙiƙa ga mutum ba. Domin shi uwa wanda ta haifi mutum wani abu ma yana iya zama cewa ya sa an rabu. Wal iyadu billah, idan ba a yi abin kirki ba a tsakani, ko ɗan bai yi ba ko iyayen ba su yi ba. Kamar yadda Ƙur'ani ya sha labarta mana cewa mutum ma a lahira ma har zai ci law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa ummihi wa abihi, wal iyadu billah. Uwa da ta haifa ɗin, wadda ta haifa ɗin, mutum a irin wannan wuni yakan iya ya ce shi gaskiya da Allah shi a madadin shi a sa shi a wutan nan. To shi don Allah a sa wannan wacce ta haife shi.
Subhanallah.
Shi kuma ta zama fansarsa. Wato tun da shi yanzu ga shi za a sa shi a wuta. To shi yanzu duk son da yake wa mahaifiya ko duk ɗawainiyar da wannan mahaifiya ta yi masa wanda ta haife shi, to shi yanzu yana roƙo don Allah don Annabi a je duk wannan ƙaunar yanzu ya ajiye ta. Duk wannan hidimar da ta yi masa yanzu duk ba ta da wani ma'anar da zai ji cewa ya ƙwammace shi ya shiga wutar ita ta tafi aljanna ɗin. Wannan fa uwa kenan wanda take ta mahaifiya. Ana iya a tsinci kai a irin wannan. Amma irin wannan uwa ɗin da muke magana a yanzu, to sakamakon ita dama ba ma wannan lissafin na cewa tana da wani naƙasu wanda zai yiwu har a ce misali, wato ba wani abu da yake shamaki da ita da aljanna ita. Laga ita karan kanta, laga waɗanda suke da dangantaka da ita. Mijinta ne, Manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko 'ya'yanta ko iyayenta. Ba ta da wani shamaki da wuta, ai, da wato da aljanna. Ballantana har a ce mutum ya ji cewa ba neman buƙata yake gare ta ba. Amma in misali mutum uwarsa da ta haife shi wuta za ta tafi, wal iyazu billahi, ai waye da bukatarta? Ko kuma shi wutar zai tafi, ba mamaki uwar ba ta yi abin da za ta iya tallafa masa Taimaka masa ba. Amma wannan da muke magana to ɗaya ce daga cikin wanda mutum zai nemi tallafinsu, domin uwa ce da za ka iya dogara da ita a lahira don ka iya neman ceto gare ta.
Dama ita uwantakar da ta haɗa ɗin wata ma'anawiyya ce.
Wata ma'anawiyya ce. Ta yadda lallai irin wannan uwantakar ya kamata mu sani cewa uwantaka ce da fa wato ɗamfaruwar mu da ita ba abu ne da yake mai za mu iya sako-sako da shi ba. Wato ba abu ne da yake idan baka ɗamfari da su ba kake ka iya jin cewa ba matsala ba, haka ba ne. Lallai ɗamfaruwar mu da irin wannan iyayen to ɗamfaruwa ce wanda take dole ne mu yi ta, in dai ba mutum kuskure aka samu bai fahimci abun ba. Na'am, a cikin Ummul Mu'minin ba dukan istilahin ya hau kan mujarradin wanda aure ya haɗa su da Manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wato akwai uwantaka ɗin wanda mujarradin auren ne, amma akwai uwantakar da take ta haura mujarradin auren. Wato banda cewa aure ya haɗa, to kuma akwai batun cewa ita ɗin tana da wata sarauta musamman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar cewa ita Sayyida Khadija, wato akwai wasu mata guda huɗu da Manzo ya labarta cewa su dama a aljannan masu su sarakai ne ko shugabanni ne.
Matsayinsa na musamman ne.
Don haka ba dukkanin matan da suka zama uwayen muminai ne ta fuskacin auratayya da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am, su ma iyaye ne da nassin Alƙur'ani. Amma ba yana nufin wannan ummuntakar da suke da ita daidai take da kowace ummun da kowace za ta iya zama ba. A'a, akwai bambanci. Ummanci irin na Sayyida Khadija ya bambanta da wata ummancin da wata matar Manzo sallallahu alaihi wasallam za ta iya samu saboda aurensa da ta yi. Ba za mu shiga bahasin muƙarana tsakanin ita da sauran matan ba, amma dole za mu ambaci wani abu wanda shi manzon ne da kansa ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Tun da dama a taƙaice dai za mu iya cewa shi mutum a kan kansa a fagen neman kamala da sa'ada da daraja da aiki na gari, neman lada a gun Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba dole ne a zama ɗaya ba. Kowa yana yin aikin da gwargwadon zarfiyarsa da kuma gwargwadon imaninsa da shi Manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka ba abin mamaki ba ne don misali a zo a ce wane ya fi wane ko wance ta fi wance.
Shi wannan kan ma ai ƙarara ne manzon ya faɗa ɗin ai.
To ka gani,
Shi yasa za mu ɗan faɗi abin da ya faɗan ne, amma ba mu shiga da tafasil akan muƙarana ɗin ba. Abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in aka duba a dukkan littattafan tarihi daga Asadul Ghaba da kuma irin su, akwai wani littafi na Nawawi da ya rubuta, yake ya kawo a ciki inda yake cewa musamman Asadul Ghaba, duk wanda yake so ya je ya duba ya gani, ya rubuta wannan title ɗin na ita Khadija salamullahi alaiha, in ya bi ƙasa zai samu wannan maganan da za mu faɗa. Cewa ita da kanta Ummul Mu'minina Aisha, ita da kanta a wani lokaci saboda yawan ambatan Khadija da Manzo yake yi salamullahi alaiha, kawai sai ta ce wata ran kawai sai kishi ya motsa mu. Da kanta take faɗa fa. Sai nake cewa to wai me yasa kake yawan magana akan ita Khadija ne? Ba ta riga ta gabata ba, kuma ba Allah ya sauya maka da wadda take ta fi ta batun da ita tsohuwa ce, kuma Allah ya baka wadda take yarinya? To raddin da Manzo ya yi akan wannan maganar shi yake nuna cewa ba ummancin nan iri ɗaya ba ne. Dan Manzo kawai kai tsaye ya ce a'a, ya ce sam ba a sauya mun ba.
Ci sam ba a sauya mun ba. Ya dinga faɗo abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa ko ya yi masa saboda ko kuma wato irin fawa'id da ya samu daga Sayyida Khadija, wanda ba wata mata daga cikin matansa da ya samu daga gare ta. To, kun ga wannan, idan za mu kalli irin yanda shi kansa manzo ɗin ya fitar da abin a fili ba tare da wani ko misali kaga saboda ɗabi'a na kishin mata, ƙila mutum zai iya ya ɗan yi Kara haka misali ko.
mujamala haka.
To amma gaskiya a nan gurin manzo bai yi wannan kara ɗin ba. Kai tsaye kawai ya fito ya ce a sam ba haka ba ne. Ya dinga lissafi cewa na farko tukunna Sayyida ta kasance ta so ni a lokacin da kowa ya ƙi ni.
Irin wannan soyayyar ko ai ba a kwatanta ta da wata wacce ta zo daga baya.
Domin a tarihin yadda aurensu ma ya faru, lallai ita ce ta nema. Ita ce da kanta ta nema aurensa. Ba shi ne ya nema aurenta da farko ba. Domin shi a tsakaninsa da ita ma za a iya ganin cewa akwai gap. Ko ba komai, ita tana da wadatar da tana iya ta yi ta zaɓi mutum da take so ta aura. Wanda da yawa ba za su iya tinkara ta ba da irin wannan mu'amala ɗin. Tunda tana samun mutane ne ta tura su ma kasuwanci, ta ba su kuɗi, ta ce ku je ku siyo kaya ku kawo. Ku siyo kaya ku kawo. Ko ta ce misali, to in kana da kuɗi kana iya ka kawo in taimaka maka mu yi mudaraba. Wato ita ta kasance tana yi wa mutane alfarma ne. Ita ta kasance tana wato da damar da ba kowa ne ya isa ya zo ya tinkare ta da maganan da ya shafi aure ba. Don haka sai ya zama na cewa manzo ma shi ma bai wannan ma lissafin ba. Bai lissafa wannan ba. Domin ko bisa ɗabi'a dama za a iya mutum ma zai iya tunanin ne cewa kowa zai samu wata ne wadda take ko daidai da shi misali a irin wannan zubi ɗin na wadata da shekaru da sauran irin waɗannan abubuwan.
Abin duniya.
To amma sai gashi da kanta ta zo ta ce tana bukatan ya nemi aurenta. Kuma ya tura aka yi magana kuma aure ya tabbata. Don haka sai ya zama na cewa yanzu sai yake faɗa yake cewa ta so ni a lokacin da aka ƙi ni. Na'am, ba wai ya nemi aure ne ga wasu suka ƙi shi ba. Domin shi ƙimarsa a lokacin shi ma ba 'yar ƙanƙanuwa ba ce. Saboda Amin ake kiransa. Kuma ita ɗin ma abin ma da ya sa ta ji cewa lallai shi ya kamata ta aura ɗin kenan. Wato irin mazaya ɗin da ta gani a tare da shi. Da irin yanda farkon labarin ma da ta fara samu na gare shi shine batun wato gaskiyarsa da amanarsa. Wannan ya jawo ta ji cewa ai wannan ya kamata ta ƙulla mu'amala ta kasuwa da shi. Tunda tana ƙulla mu'amala ta kasuwanci ta ba wasu su je su sayo mata kaya, to ai wannan ya fi kamata. Ta nan aka fara ƙullo alaƙa ɗin. Sai abin ya rikiɗe ya koma yanzu magana ce kuma ta alaƙar auratayya. To duk wannan da ya zama na cewa yanzu ta so shi ko ta wato ja shi a jikinta don ta zama na cewa ta ƙulla alaƙa da shi, ba ta san ma a lokacin yana da abin da ya fauka abin da take tsammani ba. Domin ba ta san wannan duk abin da take gani wasu wato muƙaddimat ne na zamowansa mursali kuma khatamul anbiya, duk ba ta san haka ba. Kawai ita dai waɗannan zawahir ɗin ta kalla ta ga cewa wannan ya kamata ta haɗa alaƙa da shi. To haɗa alaƙan da ta yi kuma sai abin ya ja ta kuma ta fahimci a ai shi ma ita Wato ta kawo kanta gurin da bata san ma haka abin yake ba, girman abin ya kai haka ba. Da haka sai ta ji cewa to ai yanzu aikin da za ta yi a kan wannan ba ɗan ƙanƙani za ta yi ba, na ba da duk abin da take ganin za ta iya yi. Don haka sai ya zama na cewa an samu abubuwa daban-daban da suka taso bacin zamowarsa annabi, wanda da ba don ita ba, dukkan malaman tarihi sun kawo cewa lallai rasuwarta sai da ta zama cewa wannan shekarar sunanta shekarar masifa a tare da shi. Wato kasancewanta tana raye sai zama na wata kariya ce babba gare shi, wanda komawa ta ga Ubangiji sai zama na wannan kariyar gaba ɗaya kawai ta kare ta, wato ta rushe.
Wato babu ita, ta Na'am.
To don haka bayan da za a yi a ce ma za a kawo muƙayasa ɗin tsakanin ummancinta gare mu mu da irin ummancin saura, da gaske ba ɗaya ba ne.
Wato idan a bayanin da kuka muka lura da nukatun da kuka yi mana bayani a ciki, za mu ga cewa Sayyida Khadija salamullahi alaiha wato ta kawo kanta ta hanyar ƙulla alaƙar kasuwanci da Manzo sallallahu alaihi wasallam gurinsa, sai ya zama ta fahimci cewa wannan wani mutum ne na musamman.
Da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Na musamman ne.
To kuma sakamakon cewa ita yanzu kuma yanda kuke bayani cewa ma masu kuɗi ne suke neman ta, tunda dama dai mai kuɗi ce, kuma tunda talaka dama ba zai je neman Yawwa, ka gani.
Ai mai kuɗi ce. Talaka ina zai zo gurin wannan?
To amma kaga ta kawo kanta matsayin ta na wacce take da kuɗi, mai dukiya, ta kawo kanta ta auri Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ta masa hidima.
Sai ta fahimci wato ta kawo kanta wani guri ne wanda ashe bata san ma haka abin yake ba. Wato ya wuce yadda ta yi lissafi a farko. Don haka yanzu me ya kamata kuma ta yi shine ta buɗe duk ƙofofin abin duk da za ta iya yi don hidimta masa.
Ta fuskanci cewa ba wai harkar kuɗi ba ce kaɗai, akwai wata harka wacce take da fa'ida fauka da wannan, wacce take da alaƙa da wata duniyar inda za mu koma.
A'a, fauka wannan sosai kuwa, ƙwarai da gaske,
Kamar yadda kuka ce mun taho ne za mu koma wani wuri. To yanzu ta ga cewa alaƙarta da Manzon Allah fa tana da ba ribar yawwa tsokin duniyar tamu.
ƙwarai da gaske. Ta wuce wannan maddiya ɗin, ta wuce wannan. Alaƙa ce wato ta fuskanci ta kawo kanta wani guri wanda yake ba ta san shi ba.
Kuma akwai riba mai yawa.
A ribar ai ba magana. To sai zama na cewa yanzu kuma ta buɗe ƙofofinta gaba ɗaya na duk abin da za ta iya yi masa.
Na'am.
Wannan shine yake da muhimmanci, buɗe ƙofofinta gaba ɗaya na duk abin da za ta iya yi masa na taimakawa. To wani abin da shi ma manzo ɗin ya faɗa banda wannan abin da ta yi shine cewa a wannan yanayin kuma sai zamana ita ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da 'ya'ya da ita.
Ƙwarai.
Wato ƙoƙarin da ita Ummul Mu'minin Aisha ta yi na ta ce ai an ba shi wata, sai ya ce mata a'a, ai abin da yake faruwa hatta 'ya'ya an haramta min da kowa sai da ita.
Ƙwarai.
Da wannan lafazin ya amfani, an haramta min, wanda abin ya kawo ga har Allah Subhanahu wa ta'ala ya raddi sosai cewa ai wannan abu ne da shi ne ya halasta masa, don haka ba zai yiwu don su da suka ɗau wannan matakin a kansa ya haramta wa kansa wannan abin da ya halasta masa ba. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Babu buƙata.
Ƙwarai.
Don haka
Malam, to ban sani ba kila ko in akwai dacewa mu je hutun takaitaccen lokaci.
To masha
Idan muka dawo sai mu ɗaura inda muka tsaya.
To insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu ɗaura inda muka tsaya. Ku dakace. Masu kallon masu girma, barkanku da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku a cikin wannan shirin na wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha daga nan tashar Wilaya TV Hausa, da fatan za a sake gyara zama sai zama an kasance tare mu a cikin shirin. To akramakallah, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kuna mana bayani akan wato muhimmanci da matsayi na Sayyida Khadija alaiha salam da kuma abubuwan da suka faru wanda yake nuna cewa Ita fa ta musamman ce daga cikin iyayen muminai.
Ta musamman ce, Haka yake. To wannan mun tsaya daidai gabar da muke magana akan cewa yana cewa an haramta masa ‘'ya'yaye daga kowace mata sai shi, sai ita.
Sai ita, sai da alaihi salam.
Don haka wannan ma ya nuna cewa ba a canja masa wata da wannan ba. To ‘'ya'yayen da aka bashi shi ne ma babban abun point ɗin da ya zama na cewa mu ta ɓangaren mu za mu kalli girman asarar ko rashin, wato ko zafin da ya kamata mu ji a lokacin da muke tuna rabuwarmu da ita. In mun kalli wato irin abin da ta walladar, wato abin da ta yi ta sanadinta ne mu yanzu gaba ɗayan ma addinin ya zo gare mu. Wato da ba don ta zirin haihuwar da ta samar wa manzo ba, to wanda suka yi masa gorin cewa zai zama abtar da ya zama abtar ɗin kuwa.
Wannan ɗaya daga ciki kenan.
Lallai da ya zama abtar ɗin. Wanda suka ce masa zai zama abtar in ya bar duniya ba wanda zai ciyar da abin da ya zo da shi gaba. To lallai da a ce ita Sayyida ɗin ba ta haifa mar ɗin ba, to da wannan ɗin ya tabbata.
Da kuma shi ma addinin bai zo mana da ingantacciyar sura da muke gani yanzu ba.
Mu to ai ba zai zo mana ba ma, tunda su ɗabi'ar Larabawa wani ba zai zo ya ciyar da abin da kake gaba ba. Yaƙi ake gada iyaye da kakanni, wannan family ɗin da kake samu musamman maza su da yake sun ɗauka cewa abin kawai a mazantaka ne abin yake. Wannan 'ya'yan da kake samu su ne jarinka. Da su za ka tara family yayi ƙarfi, in an tashi gwabzawa kai da abokin gaba ka iya cin galaba a kansa. Don haka wani familin ka ba zai zo ya iya kare maka wani familin ba daga ya maka hujumi. Shi ya sa ma shi kansa Imam Ali alayhi salam ya zama wato wani abu ne na baya ga cewa shi akwai alaƙa ta cewa ya yi imani da shi, imanin da ba wanda ya isa ya yi irin wannan imanin da shi. To kuma akwai batun cewa gida ne. Dole in za ka kare gidanku, dole ka kare gidanku.
Da Allah hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya samar da Imam Ali a wannan saboda abin da su Larabawan suka saba da shi kenan.
Eh mana. Sosai kuwa, dole ka kare gidanku. In ba ka kare gidanku ba wasu za su rusa muku gida. Don haka shi mahaifinsa a tsaye yake lokacin da ya zama na cewa da yake ibtila'in rashin sai ya samu manzo a daidai shekara ɗaya da rashin
Sayyida Khadija.
Sayyida Khadija salamullahi alaiha da kuma rashin Abu Talib a lokaci guda.
Lallai. Waɗannan da wasu wato majingina ce.
Garkuwar da take kewaye da shi ce gaba ɗaya kawai sai ta rushe.
Garkuwa ce ƙwarai.
Sai shi Imam Ali ne ya rage. Don haka sai ya zama na cewa wannan ma ya jawo dole daga wannan lokacin sai maganar hijira kuma. Daga wannan lokacin sai batun hijira. Ba daɗewa shekara 3 bacin rasuwarsu kawai ƙadiyar hijira dole ta taso.
Saboda abubuwa sun zama iri.
Saboda Makan kawai sun samu dama yanzu bari su kau da shi.
Dama ana rangwama masa ne saboda wasu da ake gani.
Su ne, su suka kare shi. Shi ya sa ma rashin su ɗin ya zama wannan lokaci ne kawai na musifa sosai. Saboda hari yanzu kuma ba ƙaƙƙautawa kenan. Dama ana raga masa ne saboda su. Ita nan tana da kariya daga dukiya, shi kuma Abu Talib yana da kariya daga cewa shi shine jagora a wannan gidan wanda yake babu wanda ya isa ya tunkaro su. To wannan ya zama cewa yanzu rushe an katanga ta rushe, yanzu sai samari majiya ƙarfi, amma dattawa dai yanzu gashi an kau. To abin da muke so muke ƙoƙari mu ce shine Mu mu kalli irin yanda muka yi rashi na wannan irin baiwar Allah, wanda a yanda dukkanin malamai suke kawowa a tarihance shine, baya ga cewa ita wannan ɗaya ce daga cikin wasu mata guda huɗu, wato sai zamana ita ta haifi wata sayyidar, kuma ita ga ta sayyida kuma ta sake haihuwar wata sayyida ɗin. To kuma sai ya zama na cewa kautsar ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba wa manzo, sai ya zama na ta silarta aka ba shi wannan kautsar ɗin, ita ce Sayyida Khadija, a Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda ta zo ta haifar masa da wanda wannan aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa na me?
Zahra alaihi salam.
Na cewa babu wani fa annabi sai shi tun daga wannan rana da aka aiko shi a matsayin annabi, to babu wani annabi da za a sake aikowa. Shi aka ɗora wa nauyin me? Shiryar da duk wannan al'umma ɗin tun daga lokacin da aka aiko shi har zuwa ƙarshen duniya.
Sawa'un lokacin da yake raye ne ko lokacin da ba raye, wannan wazifarsa ce.
Ko yana raye ko baya raye, Allah ya san dama ba zai zo har ƙarshen duniya yana raye ba.
Ƙarshen duniya ƙwarai.
Shekara 60 ɗin nan dai da 'yan kai su ne da ya tsara masa, amma kuma ya ɗora masa wannan nauyin.
Ƙwarai.
Don haka yana bukatan wasu me? Wasu wanda za su ciyar da wannan aikin da aka ɗora masa gaba.
Ƙwarai.
Sai ya samu ta hannun Sayyida Khadija. Ina zai yi wani ya maye gurbin Sayyida Khadija a wajen manzo?
Lallai ba zai yi ba.
Mu kuma ina za mu samu wata wadda za ta kai kamar Sayyida Khadija?
Babu.
Ba za mu samu ba. Don haka rashin mu ga Sayyida wani rashi ne na musamman wanda da a ce ana yin juyayin rashi a kullum, to in muka yi ba mai kuskure ba.
Ƙwarai.
Saboda wani rashi ne wanda kai wanda baka da abu ne, shi kaɗai ne tak kake da shi kuma ka rasa shi.
Ƙwarai.
Wato babu wani abu da zai zama inda za ka iya ka samu madadin shi, babu shi kawai.
Ai gashi abin da manzon Allah ya faɗa.
Ai babu shi. Don haka juyayinmu ga rashin Sayyida wani juyayi ne na muna tuna wani abu ne da Allah ya samar wa duniya ƙwaya ɗaya.
Ƙwarai.
Wato wani abu da ya samar wa duniya wanda bai samar wa kuma duniyar irinsa ba.
Ƙwarai.
Don haka da a ce ana wanzuwa a duniya ba a barin duniya, to da lallai za mu buƙaci Sayyida ta wanzu.
Ƙwarai.
Saboda babu irinta.
Kuma idan muka kalli alhairan da suka gangaro ta sanadinta ga wannan addini inda al'ummar musulmi, to kaga lallai gaskiya ba ba ƙaramin rashi ba ne.
Musamman ma mu. Rashi ne ba ƙarami ba. Musamman mu, mu da muka zo daga bayan baya.
Ƙwarai.
Na'am, wanda suka zo daga lokacin da take raye da kuma wanda suka zo kusa da sanda ta bar duniya zuwa har wasu 'yan shekaru, duk a ce to su wannan suna iya su ɗan lashe wani abu. Amma mu inda ba ita,
To ai su kansu sun amfana tunda kasancewarta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da babu ita ɗin, babu Abu Ɗalib fa dole aka bar Makka.
Ai dole ne. Ai dole ne. Maka dole ana ji ana gani aka bata.
Ka gani?
Don haka wato Sayyida salamullahi alaiha, rashinta da juyayin rashinta wato abu ne da yake lallai muna bukatansa, saboda me? Abin da muka faɗa a farko cewa shi tuna abin da ya zo irin wannan, wato juyayin rashin wanda aka rasa, musamman babban irin wannan babba, to abu ne da kake bukatan sa yau da kullum, saboda yana da alaƙa da bunƙasa ruhin mutum. Yana da alaƙa da wato tuna maka cewa kai ma fa watan wata rana za ka koma zuwa ga inda suka koma. Kuma sannan kana bukatan kai guzurin tadda su ko ba komai, saboda in ka je akwai bukatan ka nemi agajinsu.
Ƙwarai.
Su dama already Allah ya tanadar mana su ne don su agaza mana. Domin mu dama muna da rauni, muna da naƙasu, muna da kusuri, muna da ajizanci, gashi nan kala kala abubuwa ba za mu iya ba. Sai Allah ya yi mana lutufi da tagomashi da tausayinsa gare mu, ya samar mana da wasu wanda Abin da muka rasa su sai su cika mana. Don haka muna buƙatar su. To amma gwargwadon guzurin da za mu iya yi duka, to mu yi shi ta yadda su kuma za su ji daɗin tagaza mana. Domin in muka je hannu khali, wato na yi yaren Farsi, in aka je hannu babu komai, wato zero, wato hannu babu Babu komai, mutum ya je fari, to ta ina za su iya taimakawa mutum?
Ba komai dai misali mutum ya je.
Lallai muna buƙatar mu cika hannunmu gwargwado abin da duk muke iya yi na alkhairi mu yi shi. Sai kuma mu je, su kuma sai su dafa mana. To wato rashin Sayyida ɗin da muke magana a kai, manzo bai ji daɗi ba ainihin. Inda za mu fahimci haka shine shekara 6 haka manzo ya zauna a wasu ruwayoyin. Ta rasu a shekara ta 10 bayan bi'itha. Ta rayu da manzo shekara 24 a wasu ruwayoyin. Ta bar manzo a daidai shekara ta 10 bayan aiko shi. To wannan ya haifar da halin da manzo ya shiga cewa na farko dai ba wata ma tukuna da zai iya ma samu wanda za ta iya tsayawa a matsayinta ɗin. Don haka sai ya zama na ma haka ma ya zauna. A yanda ruwayoyi suka zo, yanda tarihi ya ambata, haka manzo ya zauna a wannan shekara 3 kafin hijira, haka ya zauna ba tare da ya yi aure ba. Wannan yana nuna mana wane irin asar ta bari a tare da shi. Abun bai mai daɗi ba. Domin bisa ɗabi'a ɗan adam da zaran ba wata zai nemi wata ne. Amma don ya tabbatar wa da kowa cewa ba fa watan, sai ya gwammace zauna haka. Ya zama na cewa a lokacin Sayyida ɗin kuma ‘yarta ɗin kuma sai ta maye gurbinta a wajen kuma taimaka masa. Ina za a samu wannan wanda zai yi wannan? Don haka sai zama na cewa yanzu ta bar asar babba, ƙofofi manya wanda ba za a iya toshe su ba. Haka ya kwammace yanayin kafin a samu yanayin Madinan kuma ya daidaita. Sannan kuma aka shiga neman waɗansu kuma du waɗanda su kuma suna da dacewar a iya zaunawa da su a zamantakewa ta aure, sannan aka auro su. Wa illa haka ya haƙuri. To wannan wani irin asar ne, ya za mu kwatanta abin, girman abin a tare da shi? Ba kaɗan ba ne. To mu kuma ta ɓangaren mu, in mun kallo shi manzon a matsayinsa na wanda yake ya kawo mana wannan shirya ɗin, to me za mu iya yi wajen taya shi jin wannan raɗaɗin? Wannan raɗaɗin da ya tsinci kansa a ciki, mu me za mu iya yi don taya shi?
To ai kaga, Allah gafarta malam, ai juyayinmu bai gaza na wanda ya rasa mahaifiyarsa ba, musamman mahaifiya Ummul muminina ko uwa irin Sayyida Khadija salamullahi alaiha da kuke magana cewa muna so mu tarar da ita ne a can saboda ta taimaka mana.
Ƙwarai da gaske.
Uwa ta haihuwa, kamar yadda ka faɗa ayar Qur'ani ta bayani, za a fa iya sallama ta in aka samu matsala, Allah ya kiyaye.
Za a iya samun matsala. Za a iya samun matsala. Sosai kuwa.
Amma ita wannan uwa ce wacce ake buƙatar ta fa.
Kowa kuma babu wanda baya buƙatan wannan uwar. Babu shi kwata-kwata. Kowa yana buƙatar ta. Hatta waɗanda ma suke ganin misali suke iddi'ai na cewa ba su da buƙatan wani, aikinsu ya wadatar da su. Wannan iddi'ai ne kawai. Iddi'ai ne kawai. Amma maganan mutum ya ce ba shi da buƙatan ceto, wai aikinsa ne zai cece shi, wannan bai san me ake nufi da raunin da shi yake tare da shi ba. Wanda bai san raunin da yake tare da shi ba, shi a karan kansa shi ne yake wannan iddi'ai ɗin.
Kamar da iddi'ai ne da kamar yadda ka faɗa, shi mutum akan kansa Aikin nasa in aka ce ya tsaya wa kansa hisabi da gaske, hisabi na gaskiya, ai shi kansa zai
Shi da kansa zai gane yana da nasa raunin, amma dai yana iddi'ai kawai, yana cewa wai aikinsa ya ishe shi, har yana akwai masu iddi'ai cewa su ba sa bukatan komai daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ba ka da aikin da za ka iya yi. To ka yi aikin tukuna a irin yanda kake fahimta ɗin, ka yi aikin daidai ɗin, shin ka tabbatar daidan irin wacce aka karɓa ce? Kai a iya gurinka kai ka ƙure cewa eh, in sallah ce ka yi irin yanda kake ganin sallah ce aka ce ka yi, irin wacce aka ce ka yi, ka yi ta. To kuma tabbas itan ce.
Wanda tunda wani zai yi wata iri wacce ba irin wannan wacce kake
wata zai wani yana yin wata wacce ba irin taka ba.
Ba ka da tabbaci kuma cewa takan ce daidai 100% tashi ba daidai ba ce.
Abin da kake gadara da shi a wannan addinin, ga in dai bai gangaro ta silar Sayyida Khadija ba, wallahi baka da tabbas. In dai bai gangaro ta zirin 'ya'yanta ba, wallahi baka da wani tabbas akan abin da kake. Baka da tabbas.
Wannan aka cire irin sirriya da sauransu kenan.
Eh mana, an cire duk wannan. An cire haƙƙin mutane da ko ka sani ko baka sani ba, ƙila kana da shi a kanka. Ka zo kuma ka ce wai baka da buƙatar manzo ya taimake ka. Iddiyayi ne ka. To don haka asarar mu ko kuma abin da za mu iya yi don taya manzo wannan irin jin raɗaɗin shine dai mu zo mu ɗan yi irin wannan 'yan kalmomin da nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa. Ita ma sai da abin ya je gare ta, ta sa mana albarka, ta san da abin da muke yi. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Samu Allah subhanahu wa ta'ala ya ga abin da muke yi, su ma su ga abin da muke yi, su sa mana albarka. In mun je ya zame mana sila da za su iya taimaka mana a cikin abubuwan da muka gaza. Hasali ma ba mu yi komai ba. Muna iddi'ai mu akan cewa ba mu yi abin da dan shi za mu iya tsira a gobe kiyama ba. Muna tawassuli da su a matsayin cewa su ne muka fake da su, muke meƙo hannunmu zuwa gare su, su kama mu su fitar da mu. Wa illa halin ranar tashin alƙiyama abu ne da yake Allah ya yi bayaninsa wanda yake lallai yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Abun ba magana ne na wasa ba. Mutum yana bukatan tanadin da zai taimaka masa irin wannan. Ana magana za a kusanto da rana kan mutane yana zazzaba. Wannan kafin a shiga wutar kenan. Ana maganan mutum yana jin zafin halin da yake ciki a wannan halin, yana jin zafin halin da yake ciki wanda wani irin hali ne wanda yake bai taɓa samun kansa irin wannan halin ba. Wannan tun kan aje fa a zo ga cewa an yi hisabin an san mutum ya san inda ya kama gaba, ina ka kama gaba.
Aka ce tsayuwa za a yi tsayuwar nan a rana Shekaru misali, tsayuwa ce wacce mutum bai taɓa yin ta ba.
Komai.
Ko a inuwa aka ce mutum ya wannan tsayuwar ai haka ƙaramin tashin hankali ne tsayuwa a rana.
Abun ba mai sauƙi ba ne. Ba mai sauƙi ba ne. Ba mai sauƙi ba ne. Mutum yana buƙatar tanadi, kuma tanadin nan bai wuce su ɗin ba. Da abin da za mu yi bai wuce su ba. Su ne yanzu gashi nan, yanzu muna karantawa gashi nan. A Ƙur'ani muna karantawa, a riwayoyi muna karantawa cewa su already su 'yan aljanna ne. Ƙur'ani yana gaya mana irin yadda ya yufuna bin nadhr, wanda Sayyida salamullahi alaiha ce da mijinta da 'ya'yanta, su kuma su ɗin nan ita ce Sayyida Fatima ɗin nan 'yarta ce. Manzo kuma mijinta ne, kuma ga abin da yake faɗa a kanta. Hasali ma akwai ma riwayar da take nuna cewa ya ce mata lokacin da bata da lafiya, yake ce mata to in an zo Allah ya aiko Jibril ya kawo min labari cewa a lahira a aljanna zai zama Za a aura min wasu mata waɗanda za mu kasance da ke tare gaba ɗaya. Daga ciki ya ambato su Asiya, ya ambato Maryam, ya ce waɗannan, a wata riwayar, waɗannan za a aura mun su, za mu kasance tare da ke.
Ita dai ta asali ta tana nan.
Tana nan. To kuma waɗancan ɗin fa su ne sauran mata huɗun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata. Dama da ita ce, da Asiya ɗin, matar Fir'auna, da kuma Maryam salamullahi alaiha. Sai kuma 'yarta Khadija, Fatima. Ita kuma Fatima salamullahi alaiha dama tana da mijinta Amirul Mu'minin alaihi salam. To su waɗancan ɗin wanda mun sani, Sayyida Maryam ba tana da miji ba ne. Asiya kuma dama ai ba za ta auri Fir'auna ba.
Ya riga an rabu kuma.
An rabu wannan. To Allah manzo yake faɗa mata yake cewa waɗannan za su kasance mata na tare da ke. Don haka su suna da garantin aljanna. Dole muna bukatan su kuma mu ɗan fara kanmu da su don mu mata mu ta yi kyau. Wannan shine abin da ya sa muke zaune-zaune, muke tunawa da ita, muke taya kuma dukkanin muminai, wato muke jajantawa dukkanin muminai wannan irin babban rashi da muka yi a wannan irin lokaci na
Kaman saura minti 2 ake ce mana, malam.
Na'am.
Ina ga sai mu zo mu ƙarƙare.
To, ina so na ɗan karanto haka cikin wasu littattafan da na ce mun ɗauko, ko da dai mutum yana da bukatan komawa zai iya komawa ɗin. Kamar wannan littafin na shi Asadul Gaba, idan aka duba na Ibn al-Athir, wanda ya kawo maganganu da yawa akan Sayyida gaskiya a safha ta daga juz'i na shidansa a safha ta 78 har zuwa 85.
Na'am.
Ya yi bayanai, in mutum ya koma zai iya ganin abubuwan da muka ciro ɗin. Sannan akwai shi kamar yadda muka ambata littafi na biyu shi ma da muka yi amfani da shi, wanda shi ma mutum zai iya komawa gare shi don ya gani na, mun ce na Nawawi ne. Shi kuma ya fara daga safha ta, sunan littafin Kitabu Tahdhibil Asma wal Lughat.
Na'am.
Tahdhibul Asma wal Lughat na Nawawi ne. Ya fara daga safha ta, to shikenan dai. Ina so na ga safha ɗin saboda yawa, safha ta 487. A gurin ya ɗan yi magana yake cewa
Na'am.
ita Sayyida tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadija.
Na'am, ina ganin Na'am. Alaihi Na'am.
Tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadija wa huwa ibnu 25 sana. Shi ɗin kenan. To, na so mu ɗan karanta ɗin dai, amma in ba dama sai mu bari.
Lokaci. Ina ga sai
Wa hiya ummu auladihi kulluhum.
Na'am.
To alhamdulillah. Insha Allah za mu iya tsayawa haka.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya girmama lada, ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon masu girma, duba da lokaci ya mana halin nasa, za mu dakata a nan. Sai dai fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji, ya sa ya zama ya ƙara mana ƙauna da soyayya Sayyida Khadija alaiha salam da kuma samun cetonta a gobe lahira, albarkacin ta da iyalanta da kuma mijinta Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya kasance ku da mu har shirin ya zo ƙarshe, da fatan za a ci gaba da kasance tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.